Zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewar yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, inda ya ƙara da cewar yana nan daram akan alƙawarinsa da ya wa 'yan Najeriya na samar da sabuwar Najeriya. A wannan rana zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo daga tafiya hutu da ya yi a ƙasar Paris, wanda ya shafe tsawon makonni 5 a birnin Faransa na ƙasar Paris, wanda ya dawo kuma ya sauka a babban birnin tarayyar Abuja a filin tashi da saukar jirage na birnin tarayya. Saukarsa ke da wuya, zababben shugaban ya bayyana 'yan Najeriya waɗancan kalamai na cewar yana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali tare da jaddada ƙudurinsa a kan Najeriya. Kamar yadda kuke gani, zababben shugaban Najeriya ya wallafa a shafinsa na Twitter a wannan rana, ya ƙara da nuna farin cikinsa da irin tarba da al'ummar Najeriya suka yi mishi, tare da nuna masa farin cikin su na dawowarsa ƙasa Najeriya a daidai wannan lokaci. Bola Ahmed Tinubu dai shine zababben shugaban Najeriya bayan gudanar da zaɓe da aka yi a wannan shekarar na 2023 a jam'iyyar APC ya samu wannan nasara. Wanda yanzu haka ya rage wasu kwanaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya miƙa masa Najeriya domin ci gaba da jagorancinta a matsayinsa na sabon shugaban Najeriya.